Wancan tare mu da yan fashi suka yi a hanya tare da yaro. Ni dai kawai na farka bacci ne a motar, na ga bindiga an sa mashi a Konni. Ni kuma ina muka tsaya, aka ce, "Fito, fito." Na fito, na ga mutane hululu an kwantar da su a kwalta. Kawai sai dan fashi ne sun zo, wai ina fitowa, "Kwanta, kwanta, kwanta." Wai su yan kwanta kwanta. Na ce, "Kwanta?" Ya ce mun, "Kwanta." Na ce, "In kwanta?" Na ce, "A da Allah ka bari." Eh, hankali na kwance wallahi. A yo, ina da tarihi manzo Allah, sai wani kuma ya ce zai mun wani barazana. Na ce, "Wallahi ba zan kwanta ba." Ya ce, "Ka kwanta ko in harbe ka." Na ce, "Ina namiji, kana namiji, in kwanta maka? Wallahi ba zan yi ba." Ya ce, "Ko ka kwanta ko in harbe ka." Na ce, "Wallahi ba zan yi ba." Shikenan yayi wani kararrab, sai wani ya ce mashi, "A dakata." Shegun suna da jin umarni tsakaninsu. Da ya ce dakata, sai ya tsaya. Sai ya ce, "Tunda ba za a kwanta ba," ya ce, "na ga kaman kai ustaz ne, amma ka sani ba a mana gaddama." Sai na ce, "Wallahi ba zan kwanta ba." Na ƙara maimaita. Sai ya ce, "To kawo kuɗi, kawo kuɗi." Na ce mashi, "Kuɗi?" Ya ce, "Eh." Na ce, "A'a." Na ce, "Abinda na sani kuma na imani da shi, wallahi ba zai yi in nemo halas in ɗauka miƙa maka ba, wallahi ba zan yi ba. Na tabbatar abin da ke jiki na halalina ne, wallahi ba zan baka ba." Shine nan sai ya ce, sai wani ya ce, "Oga, a harbe shi kawai." Sai ya ce, "A dakata, ba zai bayar ba ne dai ko?" Shikenan sai ya sa hannu a juna wuf. Sai na kalli mai harbin yana shirin zai harbin. Sai na ce, "To zai fi sauƙi in bacci a haka, cewa ka kwata ne, ran lahira zan kafa hujjan ka kwata ne, ba na baka ba." Sai ya ce, "Eh din." Sai ya cire, ya cire, ya cire, ya cire, har ma ya ga wasu a kasan ca juna, wai ya ban gaya mashi da wannan ma. Ce, "Sai ka ce naka." Kaji wani magana maza ya ce, "Sai ka ce naka." Shikenan ya gama duk ya cire. To inda za mu yi rigima ashe za ta zo. Kawai shikenan sai nan gaban a juna ya manta bai abin nan mutu. Akwai dan irin walletin nan, a ciki akwai ATM card, akwai voters card, akwai abin nan, mene sunan shi, driving license, yawa, kuma international passport. Duk lokacin ma ana shirye-shiryen aikin haji ne, duk ina tafe da takardun. Sai kawai sai ya ciro.
Wannan da an bugo mana an kashe ka.
Eh, abinda kawai shikenan, kawai sai ya cire. Eh, dama akwai dan angon kuta, muna tare da shi a motan ƙwarai kuwa, lalle kam. Sai kawai sai ya ciro min abin nan, takardu. Yana cirowa sai ya ce min, "Wannan ma ina so." Sai na ce mishi, "A'a, wannan ba amfanin da za su yi maka, ga abubuwan da ke ciki kuma ba wanda zai maka amfani, saboda haka ba na abina." Sai ya ce, "Ina so, ba zan bayar ba." Na ce, "Ka bani." Ya ce, "Ba zan bayar." Ce, "Ka bani." Ya ce ba. Sai fit, sai na fisge. Ina fisgiya sai ya ce ba. Na ce, "Allah ba zan baka ba." Ya ce, "Ka bani ko in kashe ka." Na ce, "Wallahi ba zan bayar ba." Ya ce, "Ka bani ko harbe ka." Na ce, "Wallahi bani bayarwa." Da muka yi so uku, sai na yanke shawaran in na daki muka muki, wato na riga na yanke muka na kawai na riga na gama nuna inda. To matsalan shine sanda na fisge da hannun hagu, da hannun dama na fisge ta, da haka yana hannuna na dama, kuma hannuna dama ita ce wanda nake nushi da ita. Da haka nan inda za a samu matsalan shine yanda zan dukan, amma na gama gane in na dake shi ko a kunni ko a muka na gigita rayuwar shi, wallahi sauran su wajen su 10 ne waɗanda suke kwance, na tabbatar kan masu tashi za a tashi Allah. Da haka nan sai kawai sai na maida a hankali haka, sai na maida hannuna ƙasa, sai na maida passport ɗin hannun hagu saboda in ɗau matakin da zan yi. To sai ya zama shi bai lura da yadda ne hakan ba. Ina cewa wallahi ba zan bayar ba, na ya maida ita haka. Shikenan sai wani cikinsu yana gadi na ta baya, shi ya lura da duk abin da zan yi. Kawai da ina yunkurin zan abin nan, sai ya rafka min wata sanda a ƙiya, ɗanyen ice, bawan sai da ya manne a ƙiya na, ya bani rau. Sai na ji na ɗauke wuta, sai na ƙasa, ban sanya aka yi ba. Shikenan na jingina da jikin motan. Shikenan sai na ji na farfado, na ji suna cewa ɗan bura uba kaza, suna zage-zage, kuma Fulani ne wallahi, danginka ne. Sai kawai sai na ji suna zage-zage kaza kaza, hausansu ma bai fita, Fulanci suke. Shikenan sai ce mun, "Tashi ya ustaz." Na tashi na miƙe. Ya ce, "Ba ni." Na ce, "Ba zan bayar wallahi." "Ka bani." Na ce, "Wallahi ba zan bayar ba." Karo na biyu yunkuri na in sake ka dukan, sai ya ce a'a. Sai suka gane abin da nake ce. Ya ce, "Kai, kana da taurin rai." Sai wani cikinsu ya ce, Irin wa'innan bai kamata a kashe su ba. Sai ya ce oga ya tashi ya shiga mota. Sai aka ce tashi ka shiga mota. Na shiga mota da takarduna, suka ce ku yi haƙuri sai mun gama operation sannan ku tafi. Suka amshe mu mutane, har da wani bature, ina jin kila ya shigo ƙasan kenan ya biyo wanyan. Aka bi aka tattara, aka sashe ya mika haka, aka caccaje. Ina ina alaga wata malam, wai sai ka ga an taru a rasa magana, a rasa aiki, a taron barayi ko in iskan gari su ci kasuwa, ba wanda zai ce wani abu. Ko a anguwa ne ko samu wasu iska sai a tsaya wai sun gagara, ba dalilin wannan tsoron. Wallahi wallahi babu. Duk abin da za ka yi a rubuce yake a gun Allah. Kwananka, lafiyanka, wani samunka, rashinka, duka gaba ɗaya sana hannun Allah. Ka sa jarumta a ranka. Musulunci kar mu yadda ya mutu a hannunmu wallahi. Sahabbai sun tinkari yaƙin Mu'uta, su 3,000 suka tinkari kafirai 200,000. Mutum 3,000 ba suka tinkari 200,000 saboda koyarwa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Da suka je a hanya aka ce musu ai adadin ya kai 300,000 ma. Suka yi shawara, to a aika a gaya manzo Allah suna ga abin da ke akwai. Abdullahi bin Rawaha ya ce abin da muka fito nema ita ce kuke son mu koma kuma ban same ta ba. Shahadan Allah ya ce za mu yi shahadan sannan ku ce, ya ce wallahi sai mun je. Ya ce ai ita rai ba abin da zai sa ta fasa abin da Allah ya kaddara mata. Wallahi ya zuga su, ya wani caji, wani waƙaye mai ƙarfi, ya ce mu tafi zuwa ga abin da Allah ya kaddara. A wallahi haka nan sahabbai suka tinkari wannan, aka je aka fafata, aka fafata, an yaƙi kwana ɗaya, an yaƙi kwana biyu, an yaƙi kwana uku. Duka ɓangarorin ba wanda ya tsaya ya ci abinci, ba wanda ya tsaya maganan sallah, ba wanda ya tsaya maganan wani a huta. Kwana 3 sahabbai na yaƙi, kafiran su ma suna yaƙi a Muta. Tsakanin Makka zuwa Muta kilomita 1200, amma mutanen nan sun tinkari wannan, aka yi yaƙi, aka yi yaƙi, da kwana 3 ta cika ba kalamun sassautawa. Dole wa'innan mutane suka fara tunanin mene abin yi. A ƙarshe dole suka ɗaga tuta a huta. Musulmi sun gaji, kafirai sun gaji, aka tsaya aka ce a huta. Da aka zauna aka kwana ɗaya ba yaƙin, gobe da aka fito sai gashi Khalid bin Walid. Khalid bin Walid daga nan rana ya samu Saifullahi al-Maslul. Sai Khalid bin Walid ya canza tsarin yaƙin, ya sa na gaba suka koma baya, na baya suka koma gaba, na dama suka dawo hagu, na hagu suka dawo dama. Kafiran da suka ga wannan su da kansu suka ce an kawo runduna sabuwa daga Madina. Wallahi da aka fara yaƙin suka danna da gudu suka tsere, su kuma musulmi suka bi su suna makewa. Da Khalid ya ga an firgita kafiran sai ya kwana, ya zagaya, bi ta bayan dutse, ya zagaya tsagaya, suka dawo Madina. Maza ya ce tseratar da mutane da ita ce nasaran, saboda yaƙin ko an ci gaba da yi yawan kafiran ya fi ƙarfin a ce an karar da su. Da haka jarunta a rai take. Ƙarshe Jabir dan Abdullahi, algawa ta malam Jabir bin Abdullahi, a ba Jabir ba, ainihin wato Ibn Jarir al-Bajali nake son ce, Ibn al-Bajali, Ibn Jarir ko Jarir bin Abdullahi al-Bajali, Jarir bin Abdullahi al-Bajali ya iso garin Madina sanda ya zo ya musulunta. Yana zuwa garin Madina ran Juma'a ya iso da shi da abokan shi guda uku. Suna shigowa garin Madina sai ga Jarir bin Abdullahi ya ga wasu kafirai suna kewaye a ganuwan Madina suna neman ina za su shiga. Ana abi ta nan ne, kila ta nan za a gane, ta nan mun bi ta nan za a fahimce mu, ta nan za a fahimce mu. Yana jin kalmomin su ya gane wayannan ba musulmi ba ne. Sai ya ce ma yan uwan shi, ku shiga cikin gari ku nemo inda manzo Allah sallallahu alaihi yake, ku gaya mashi ga wasu makiya sun kawo hari, amma ni zan tsaya ni kadai nan in tare su in hana su shigowa. Saboda ƙarfin hali shi kadai ya tinkari abokan gaba. Da ya zauna ya gano cewa sai sun shiga, ba su kadai ba ne, yan leƙi asirinsu ne, rundunan tana can baya. Sai ya zagaya shi ma sai ya hau bisa kan wani tudu, sai ya fito musu fili su wa'annan yan leƙi asirin. Yana hawa bisa kan tudu ya ce Allahu Akbar, ya kabbara, yana jan kibiya sai ya tsulla mu guda ɗaya ya kashe shi. Suna ganin haka sai suka ce a a a, wannan yaudara ne, akwai mutane da suka riga suka gane an zo, sai suka juya. Shi kuma sai ya duro ya bi su, suna gudu yana bin su shi kadai saboda ƙarfin hali, yana kora su sai da suka yi nisa suka bar Madina, suka haɗu da rundunar su can suka ƙara gaba. Sannan shi kuma ya dawo ya zo ya shiga cikin gari. Kai yanzu ba za ka ga wani barazana zai tunkaro a gari ka fara da tsarewa ba, sai mutum ya zo yana cewa ai wallahi tallahi ma da kyar na sha. In ya zauna yana labari ka ce wanda ya fito kabari ne yake ba da labari. To ya kamata musulmi a samu ƙarfin hali da ƙarfin gwiwa da jarunta. Al'umman musulmi ba al'umma raguwa ba ce, al'umma ce jaruma, al'umma ce wanda da mutuwanta da nasaranta duk nasara ne.
In ka mutu a hanyar kare dukiyanka, ka samu aljanna. In ka mutu akan kare iyalinka, ka samu aljanna. In ka mutu akan kare mutuncinka, ka samu aljanna. In ka mutu akan kare addininka, domin ya ce man qutila duna malihi fa huwa shahid, wa man qutila duna irdihi fa huwa shahid, wa man qutila duna ali fa huwa shahid, wa man qutila duna nafsihi fa huwa shahid.